Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Mustafa wa ba'd. Kamar yadda aka saba jin mu da kallon mu a wannan shafin namu na Auladun Salihun domin gabatar da littafin Kitabut Tajwid. Insha Allah, kamar yadda muka sani, wancan haɗuwan mun tsaya akan darasi na 11. Yau za mu tashi akan darasi na 12. Ni mai gabatar da ainihin karatun wannan Kitabut Tajwid, sunana Aliyu Ishaq. Insha Allah za mu tashi akan, muna kan gaban ahkamun mimus sakina. Mimus sakina mun yi ainihin na farko, gaba na farko a cikin ahkamun mimus sakina, mun taɓa idan za mu mimus sakina. Yau insha Allah za mu tashi kan gaban ikhfa'ul mimus sakina. Na'am, kamar yadda muka sani, a baya mun taɓa nunu sakina, wannan kuma hukuncin na mimus sakina. Bambancin da wancan, shi yarinya da tanwini, wannan kuma mimus sakina ce. Duk lokacin da muka ga mimus sakina wata ke da ɗauri, tana da hukunci guda uku. Akwai hukunci na idghami, akwai kuma na ikhfa'i, akwai na izhar. Mun taɓa na idgham, shine mene hukunci na idghami? Na shigarwa kenan. Shi yana da harafi guda ɗaya ne, shine mimu. In aka samu wani mimu, aka samu mimu sakina, sannan aka samu wata mimu yar uwarta, to a nan guraren akan yi idgami. To wannan kuma darasin na 12 shine ikhfa, ikhfa'in mimu sakina, wato ikhfa'i gurin mimu sakina. Mun san menene ma'anan ikhfa'i, shine ɓoyewa. To yanzu za mu tashi insha Allah. Tukhfa inda alba'i bi ghunnatin, wato ana ɓoyewa a yayin da aka haɗu da ba'un, ana mata tare da gunna. Za a ɓoye sannan kuma za a yi mene? Gunna. Wa yusamma ikhfa'an shafawiyyan, to ana kirayanta da ikhfa'i shafawiyyan. Shafawiyyan shine labbi. To yanzu wannan ikhfa'in ɗan leɓi ne, ana ce mishi ikhfa'u shafawiyyan. Ga misali nan na tahowa insha Allah. Tarmihim bihijaratin min sijil. A shayi shine nan guraren tarmihim bi, tarmihim bihijara. A nan ne inda hukuncin mimus sakina yake. Ga ba'un bayan mimus sakina, sai kuma wahum bil akhirah, wa hum bil akhirah. Gurin yin wannan ikhfa'in akan iya ainihin bama baki, wa hum bil akhirah. Na'am, kuma za ka iya kaɗan bar kafa a tsakankani. Wannan shine ainihin misali da ya shafi ikhfa'i mimu sakina. Insha Allah wannan shine ainihin ƙarshen darasinmu na ikhfa'u mimu sakina. Insha Allah za mu haɗu a darasi na gaba, darasi na 13, za mu tashi akan izharun mimu sakina. Da haka nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.